Kun san cewa a birnin Venice babu titunan mota, babur har ma da keke kwata-kwata? Hatta gidaje ma suna kan ruwa? Ikon Allah! Venice wani birni ne da ke ƙasar Italiya wanda ya bambanta da sauran biranen duniya. A cewar UNESCO, an gina Venice ne akan ƙananan tsibirai sama da shekara 100 a cikin yankin ruwan teku, wanda aka raba da babban teku, kuma hanyoyin ruwa ne suka maye gurbin tituna. To amma me yasa aka gina birnin a haka? Dalili na farko shine tsaro. Binciken Encyclopedia Britannica ya nuna cewa a ƙarni na 5, mutane sun gudu daga hare-haren makiya suka fake a cikin wannan yankin ruwa domin kariya. Dalili na biyu kuma shine dabara. A cewar mujallar Smithsonian, mutanen Venice sun kafa katako masu ƙarfi a cikin ƙasa mai laushi. Sannan suka yi gine-gine a kai cikin fasaha da ta sa birnin ya daɗe tsaye har yau. Bugu da ƙari, bincike daga History.com ya nuna cewa Venice ta zama babbar cibiyar kasuwanci tsakanin Turai ta Gabas da ta Tsakiya saboda matsayinta a kan ruwa. Sai dai rahoton Intergovernmental Panel on Climate Change ya nuna cewa Venice na fuskantar barazanar ambaliya da hauhawar matakin teku sakamakon sauyin yanayi. Shin za ku iya rayuwa a wannan gari? Ku faɗa mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.